Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Duniyar Mu a Yau. Kamar yadda kuka sani kuma, shirin al'adanta shirin Duniyar Mu a Yau shirin ne da muke gayyatar masana da masu ruwa da tsaki domin tattaunawa kan maudu'in da muka ɗauko domin tattaunawa, musamman wanda shafi rayuwar al'umma, a sha'ani na siyasa, zamantakewa, tattalin arziki da dukkanin wato abubuwan da suka shafi rayuwar al'umma kai tsaye. To, sunana Aminu Alhussein Amanawa, sai ku biyo mu a wannan makon domin jin abin da shirin na wannan makon zai tattauna. To, ɗaya daga cikin wato rawa da kuma dalilin da ya sanya ake samar da hukumomi domin kula da inganci ko tantance yadda al'amura suke tafiya shine domin kula da lafiya da dukiyar al'umma. A Najeriya dai da akwai irin waɗannan hukumomin da suka tashi kama daga hukumomin da suka shafi kula da sha'anin kiwon lafiya, tattalin arziki, zamantakewa, hulɗa da dai sauransu. To amma duk da tasiri da kuma yunƙurin da ake na samar da hukumomin tun bayan da Najeriya kuma a cikin lokacin mulkin demokuraɗiyya da ma lokacin soja aka samar da su, shine wato rashin ganin ayyukan hukumar ko kuma rashin fahimtar ainihin ayyukan da wato hukumomin suke takawa. To, menene waɗannan hukumomin, waɗanne ayyuka suke takawa a rayuwar al'umma? Shin suna da wani tasiri wajen samar da sauyi a rayuwar al'umma da ma ita kanta ƙasa? Wannan shine abin da shirin na wannan makon zai tattauna a kai. Kuma domin tattaunawa na gayyato baƙi guda biyu. Na farko muna tare da Malam Jamilu Sanusi, wanda yake shine shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen jihar Sokoto, wato AFAN, kuma mai lura akan lamuran yau da kullum. Malam Jamilu, muna maka barka da zuwa.
To, barka dai jama'a, assalamu alaikum.
Haka zalika a hannun haguna muna tare da Alhaji Nura Abdullahi Attajiri, wanda kusan ba baƙo ba ne a irin wannan shirarwan da ma kafafen yaɗa labarai a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Malam Nura, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam. To, ina ga kai tsaye ban fara da kai Malam Jamilu. Takamaimai waɗannan hukumomi da za a ce gwamnati take samarwa, menene tasirin su ko dalilin da yasa ake samar da su?
To, waɗannan hukumomi a turance mutane sun fi gane su a ce musu regulatory bodies. Hukumomi ne da ke shata ƙa'idoji da kuma tantance inganci na tahiyar da al'amura na yau da kullum. Daɗa al'amuran kasuwanci ne, al'amuran masana'antu ne, al'amuran zamantakewa tsakanin mutane, al'amura na gine-gine, al'amura na sufuri, al'amura na har al'amura na addinai. Gaba ɗaya A waɗannan hukumomi an samar da su ne.
Duka akwai su.
Gwamnati ta kowace gwamnati ta duniya tana da irin waɗannan hukumomi don a tabbatar da an tsare dukiyoyin al'umma da rayukan al'umma da kuma mutuncin al'umma.
Al'umma.
So shi ne dalilin da yasa an ka samar da waɗannan hukumomi. Kowane fanni na rayuwa akwai irin waɗannan hukumomi in ana son rayuwa ta tafi cikin lumana. Misali, a ɓangare na tattalin arziki, akwai irin su NDIC waɗanda ke kula da saka kuɗaɗe na bankuna, a tabbatar da banki bai durƙushe ba, ko kuma ko da zai durƙushe, waɗanda suka zuba kuɗaɗensu An biya su.
an biya su.
Akwai ita Central Bank, babban banki na ƙasa. Akwai inshora. Akwai inshora, kamfanoni na inshora na ƙasa masu kula da wa'annan, hukuma mai kula da inshora ta ƙasa.
Inshora.
Akwai ɓangaren masana'antu, akwai Standard Organization of Nigeria, akwai irin su NAFDAC, ɓangaren da ɓangaren abinci, akwai irin su Seed Council of Nigeria, akwai National Agricultural Quarantine Services waɗanda ke kula da hidda abinci, shige da hice na abinci wanda an ka noma. Akwai ɓangaren sufuri, akwai VIO, akwai road safety, akwai ɓangarori na gine-gine, akwai harkar
Injiniyanci, tabbatar da gina cewa gini
harkar kula da ma'aikatar hilaye da abun nan. Akwai kuma masu kula da tsari na gine-gine na birane. Tsari, fasalin tsari na gine-gine na birane kamar su SUDA, kamar su SOGIS, irin wannan a nan Sokoto, a Abuja ana ce musu AGIS.
AGIS, yeah.
So ire-iren waɗannan kowane fanni na rayuwa suna nan don su Tabbatar da an gudanar da abin nan bisa ga inganci, bisa ga ƙa'ida, ba a cuta ma abokin cinikayya ba, ba a cuta ma abokin gwagwarmaya kasuwancin ba, ba a cuta ma gwamnati ba, ba a cuta ma mutum ma, bai cuta ma karan kai ne ba.
Kanshi ba.
So duka waɗannan akwai su shine tasirin su a zamantakewa. So wanda za mu yi hwashin baki kowane ɓangarori a ɗan taɓo, mutane su gane yadda aikinsu yake, saboda mutane ba su fahimci ayyukansu ba, sai mutum ya ɗauka an zo a takura mai ne ko ana ƙiyayya da shi ne.
To madalla shugaba, bari mu dawo wajen Malam Nura Abdullahi Attajiri. Kamar yadda Malam Jamilu ya bayyana wasu daga cikin hukumomin, sau tari za ka ga sunayensu kusan ba baƙo ba ne. Kila ka ji an ce BIO, ga dukkanin direbobi za su san wane ne BIO. Kila a ce abin da shafi NAFDAC, in ka sai kaya za ka riƙa ganin rubutun NAFDAC. Amma da yawa daga al'umma za ka ga suna da ƙarancin fahimta takamaimai menene ayyukansu, me yasa aka samar da su. A kamar ina gizo ke saƙa ya sanya al'umma suna da ƙarancin fahimta a wannan ɓangaren?
Ita kayan kai ga wannan bayanin, yana da kyau mu fahimci waɗannan hukumomin ko kuma ainihin cibiyoyi ko kuma ma'aikatan ne wanda aka yi, an yi su ne da manufa ta kare rayuka da dukiyar mutane.
Duka waɗannan
Duka za ka tarar da cewa ko dai kare rayuwa na kar ta salwanta ko kar ta cutu, Ko kare dukiya na kar ta salwanta ko kar ta cutu, ko kare mutunci ne kada tozarta.
Kar ta cutu.
To za ka tarar da cewa duk waɗannan hukumomin cikin waɗannan abubuwan ne suke abu nan. Sannan kuma kamar da muka sani, rayuwar mu kacankar ta danganta ga abubuwa kamar guda uku, waɗanda sassa guda uku na rayuwa. Akwai abin da aka ce ma political, kamar jagoranci, Wanda labudda a samu don shi ne dole a samu shugabanni, sannan su kuma shugabanni dole a samu hukumomi waɗanda za su taimaka musu wajen gudanar da shugabanci.
Jagoranci.
Sannan kuma akwai sha'anin economical, wanda aka ce tattalin arziki, tsari na tattalin arziki, dole a samu hukumomi wanda za su kula da sha'anin tsarin tattalin arziki, ya zama na an gudanar da tattalin arziki la darar wa la dirara, babu cuta babu Ya zama na ba wanda cutar da wani, ita hukuma ce cutar da talaka ba, talaka bai cutar da hukuma ba, makwabci bai cutar da makwabci dan uwa ne ba, abokin kasuwanci bai cutar da abokin sana'a kasuwancin shi ba.
Babu cutarwa.
Akwai kuma ainihin ɓangare na zamantakewa wanda muke ce ma social. Za ka tarar da cewa zamantakewa ta ɗan adam, Irin zaman gida, muhalli, kare muhalli, kar ya zama na wani gurɓaci muhalli ya cutar da wani, kuma ya zama na kasuwanci da ake gudanarwa, maƙwabtaka da ake yi, auratayya da ake yi, karatu ma da duk abubuwan da ya shafi zamantakewa, ya zama na akwai hukumomi wanda za su sa ido su tabbatar da zamantakewa ta zama ingantatta.
Al'umma.
To kaga wannan kuma ya dace da duk karantarwa ta musulunci. Addinin musulunci akwai abin da aka ce ma ad-daruratul khams, abubuwa kamar guda biyar wanda lalura ne ga al'umma, wanda kuma musulunci ya zo ya tabbatar da ya kare. Na daidai, musulunci ya to ya kare ainihin rayuwa, addini, abin da ake ce ma hifzuddin, ma'ana kare addini, kare imani.
Shi kansa.
Dan shi na duk annabawan da an ka aiko tauhidi suka fara kan, sai wanda suka imani da Allah in ya tabbata cikin zukatansu, to kyakkyawar zamantakewa da tsare amana da tsare gaskiya da gudun zalunta wani da makamantansu, addini in ya tabbata ciki, dan shi na ya fara da wannan. Akwai hifzun nafs, irin kare rayuwa. Addinin musulunci ya zo ya kare, ba addinin da ya ba rayuwa muhimmanci kamar addinin musulunci, ko da ko ta ƙwaranya ce, domin mun san kisa wannan ɓoye Allah da ta ɓoye ta adana musa har kyanwa ta mutu, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana wuta, da kuma wadda ta ba kare ruwa ya sha ya ce tana aljanna. To kaga irin kula da rayuwa ko da ta dabba ce. Akwai kuma hifzul mal, kare dukiya. Addinin musulunci ba addinin da ya ba dukiya muhimmanci, hasali ma duk abubuwa na addinin musulunci zaka tarar suna da alaka da dukiya. Aikin hajji, zakka, ciyarwa, infaki da ake, aure sai an biya sadaki, layya da ake, dabbobi na duk abubuwa da kaka tarar ana yi, diya da ake biya an yi.
To kusan dai za a ce addinin musulunci ya zo da su.
To hifzul mal. Don shi aka ganin ma game da bashi, aya mafi tsawo cikin Qur'ani ita ce ayatul dain. Allah tirin tirin yayi bayani wanda za a mu'amala ta bashi, domin ta har Allah ya ce duk wanda ya taɓa dukiyar mutane ta kai nisabi a gunce hannu ne, saboda ƙoƙarin kare dukiyar da ba taka ba, ka hannu ya taɓa. Sannan kuma akwai a hifzun nasab, shine kare mutunci, irli, ya zama na a kare mutuncin mutane, kada mutum ya tuzartar da wani.
Kada a bari a yi ta alfasha ta zina, ana haihuwar ɗiya da ba a san uwayensu ba, kuma su rasa tarbiyya, ya zama na mutunci ya zube. Akwai hifzul aqal, na kare kwakwale, na kare lafiya, don shi na musulunci ya haramtar da giya, ya haramtar da duk wasu kayan maye, domin kada ƙwaƙwalwa ta lalace, ta riƙa aikata abin da ba daidai ba, ta cutar da kanta kuma ta cutar da wasu. To za ka tarar da cewa duk wa'annan abubuwan da an ka ambata guda biyar, to wa'annan hukumomi, in kai magana NDLEA, ita ke yaƙa da sha da safarar miyagun ƙwayoyi.
Akan abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Akan abin Kuma Nigerian Police Force suna yaƙan wannan.
Su ai komi da ruwanka.
Komi da ruwanka. Kaga custom da yawa kana ganin kame-kamen da aka yi a abin nan wharf ko airport, duk su ne ke kame-kame ɗin nan irin.
Su kuma
In ka diba immigration, su kansu hukuma ce mai shige da fice na al'umma.
Su ga me aka shigo da shi.
Ba ma me an ka shigo ba, wa ya shigo ne, wa ya fita.
Shigo, wa ya fita.
Domin yanzu kaga ma mu mun kasa irin wannan matsalar, domin yanzu ga nan ana kama 'yan ta'adda, wasu baki su taho, wani ma in ya taho a rasa sanin wani yare na ma yake yi. An kan mai tare da bindiga da kayan maka yana ta'addanci, ana shigowa. Kaga ba za a bar ƙasa ta zama kowa ga dama ya shigo da ya ga dama ba, kuma wasu da zai fita shi da
Amma kamar misali, kafin ka ci gaba, irin hukumomin nan na samar da tsaro ko kuma hukumar kula da shige da fice, na san idan ka je nan jamhuriyar Nijar za ka ga duk wanda ya shiga sai ma an rubuta sunan shi domin gwamnati ta san wa ya shiga, daga ina ya fito, lokacin da ya shiga.
Kwarai kuma, da lokacin da ya shiga ta
Kamar kana ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa a Najeriya?
Malam Aminu, ba wai maganar gwamnati ba. Shekarun bayan da an kai to ko mai unguwa, duk wanda ya zo ga unguwa, sai mai unguwa ko hakimi ya san wane ne ya shigo.
Wato ma mu a ƙasar Hausa akwai tsarin.
A ƙasar Hausa muna da wannan tsarin. Eh, hasali ma mutum ma zai zo inda mai unguwa ya ce ga bako na yi wani, kuma kwana kaza zai inda nake. Saboda an ka gane shi a sani. To inda muna da irin wannan al'adu, to ya zama na hukumomin ma dai suna yi, amma dai abin ya karanta. Wannan kamar tambayar da kai man, akwai Federal Inland Revenue, hatta da hukuma mai kula da sha'anin haraji.
Haraji.
Domin wanda Allah ya ba arziki, ya za su ba da ɗan wani kaso cikin arzikin nan da ba su a taimaka a yi wasu ayyuka na ci gaba, samar da ruwan sha, samar da wutar lantarki, samar da tituna, samar da magani, ba da ilimi, da duk samar da tsaro. To kaga shi ne wannan. To za ka da hukumomi NAFDAC gata nan don ka a bar mutane su ta samar da irin abubuwa da babu tsari. Standard Organization tana nan, ya zama na ko menene za a yi, kai ko takarda wannan, sai Standard Organization ta san cewa quality ɗinta ya kai. Biro ya an kai sai ta tabbata takalmi, tuwayen da zaka sa, hatta da tuwayen nan sai an tabbatar da su don ka a yi tuwaye wanda zaka sa su cutar da fata jikinka kuma su dace da yanayinmu. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan Standard Organization sai ta satisfy ɗinsu. To yanzu kamar bayanin mutane da yawa ba su san ma waɗannan hukumomi kuma ba a ga tasirin ayyukansu ba. To wannan yana daga cikin babban ƙalubale, rashin ilmantar da mutane, hatta da su hukumomin. Alhamdulillah, muna gani NTA, za ka ga kowace hukuma, Federal Inland Revenue, NAFDAC, Standard Organization suna program, amma bai ilmantar da 'yan ƙasa ba.
To madalla Malam Nura, ina ga bar mu dawo ga Malam Jamilu. Kamar yadda Malam Nura ya bayyana cewa za ka ga hukumomin nan kan akwai su kamar Jamfa a Jos, ayyukansu wani in ka je yankunan karkara za ka ga mutane suna ganin su, ko kuma kamar yadda ya bayyana cewa tasirinsu ya fi gaban a nanata. Amma me yasa wasu lokuta duk da tasiri da ƙoƙarin da suke, za ka ga abubuwa dai suna tafiya ba kamar yadda ya dace ba? Wataƙila da za a ce an aza abun a kamar suna aiki ko kuma al'umma sun fahimce su kamar yadda aka aza su a tubalin tun da farko.
To, na ɗaya akwai magana rashin wayar da kai ta hanyar da za a fahimci abin. Kamar yadda Alhaji Nura ya ce, hukumomin nan za ka gane su a NTA suna yin program, a kafafen yaɗa labarai na ƙasa. Amma inda ya kamata a halin da muke ciki yanzu, a ƙananan gidajen rediyo da ƙananan gidajen talabijin wanda a kusa ga al'umma, waɗanda al'umma yanzu sun fi sauraren su, su ya kamata a mai da hankali.
Kuma da harshen da suka fahimta.
Da harshen da sun ka fi fahimta da kuma mutanen da sun ka fi fahimta. Don yanzu in don sun ɗauko wani mutum da kaki wanda kila ba ko ɗan garin gana ba, ya yi wani bayani daga can Abuja wanda bayanin nan za a yaɗa shi gaba ɗaya ƙasa a saurare shi, to mace da ke yin kuli-kuli nan 'yar gore ba ta iya gane abin da aka nufi.
Kila misali a ce hukumar NAFDAC ko SON.
Ba za ta gane ba. So don haka waɗannan hukumomi ana kira gare su, muna kira gare su, su dawo da yekuwarsu ƙasa.
Grassroots, a dawo da shi
kamar a harsunan da al'umma ke
da harsunan da mutane ke fahimta da kuma jama'ar da mutane sun ka gane bayanansu.
To amma ana ganin hukumomin nan ai kusan ba sababbi ba ne, wasu tun lokacin mulkin soji ma, tun lokacin samun 'yancin Najeriya aka samar da su. Zuwa wani lokacin har yanzu a ce al'umma ba su fahimce su ba.
To shine muke cewa ga dalili. Dalili shine ba a yi abin ta hanya. Don haka in kana yin abu shekara 20, sai ka koma ka duba abin nan, menene gyara ciki? To wannan ita ce gyara, a gyara, a yi abin nan da harsunan da mutane suka fahimta. Magana ta biyu, ita ma gwamnati ta hidda kuɗaɗe ta ƙarfafa waɗannan irin waɗannan hukumomi kamar NOA. Kusan yanzu ta ɓace saboda babu kuɗaɗen da ya kamata, ba su da isassun kuɗaɗe
ba ana ganin ga ayyukan
da kayan aiki.
Da kayan aiki da ya kamata. Yanzu in ka je ƙasashen Turai, misali irin su Road safety ɗin nan, za ka ga kowane junction suna nan. Da mutum ya ƙetare wuta ba kan ka'ida ba, yanzu kana ganin mota ta biyo shi. To akwai kayan aiki, akwai ma'aikata.
isassun
To ya kamata a kula da wannan. Sannan na uku, akwai maganar cin hanci da rashawa. Ya shiga cikin waɗannan, hatta kai akan wannan wani in ya ga irin waɗannan hukumomin sai ya ɗauka, da ya gane su sai ya ɗauka cin hanci ne za a misali, mutum ya ga ma'aikaci sama hanya, ma'aikacin kaki sama hanya. Yanzu direba da ya ga ma'aikacin kaki sama hanya, abin da zai kawo ga rai ne ya dunkula wani abu ya jimƙa mai. Kaga wannan abin sai sun yi canji To ya kamata, wannan ita ce matsala.
canji ma suka kayan su taso na bai ga hanya.
Da zamani ya yi tsawo, waɗannan ma'aikatan nan suna yin irin waɗannan abubuwan, wasu daga cikinsu yasa sai darajarsu ta zube, ya zama kuma mutane sun kai musu mummunar fahimta. Yau duk da ɗan ƙwaya mai sai da ƙwaya an ka kama, abin da za ba a tunanin wai ƙwayar ta ya kase su, sai a ɗora tunanin wani abu na aka son ya ba su.
Ya ba su, ba illa abin da yake.
Eh, don haka a yayin da ake wa al'umma yekuwa, su ma masu waɗannan ma'aikatun nan, regulatory bodies ɗin, su ma sai sun canza fasalinsu, ya zamana da ko ka haɗi magana a kansu ɗan ƙasa ba zai yadda ba. Misali, a matatan mai ta Dangote ya yi zargi cewa ma'aikatan ne irin waɗannan regulatory bodies suna mai zagon ƙasa, wanda yawancin 'yan ƙasa sun yadda saboda irin
baka ganin ba abun ba ne watakila zargin nashi akwai ƙanshin gaskiya, tunda wasu suna ganin cewa ya nemi da a dinga sayan mashi da man fetur ɗin nan kila misali da naira, aka ce
Shine nake ce maka, idan da babu wannan alamun na cin hanci da rashawar misali, da 'yan ƙasa za su zauna su tantance, saboda ɗan Najeriya akwai wanda wata doka ta an kasa mai bai son binta, sai ya yi unhwani da wannan dama ya soki wannan hukumar. Ana samun haka nan. Su sun ce ai ya nemi a hana kowa shigowa da diesel, ya zan shi ɗai kowa ya zo wuri na ya siye, wanda in an ka bashi an kai haka nan illa ce ga ƙasa. To yanzu baka iya gane wa adda gaskiya su ko shi. Misali, tun da bincike ne, gwamnati na nan na bincike. Sannan kuma su sun haɗi irin yadda an ka taimaka mai daga shigowa hulɗa ta zuwa yanzu. To amma misalin da nika so in bayar, da a ce babu tarihi na cin hanci da rashawa ga hukumomi, da in ka hito kai kamfani ya ce kaza, sai an ce a'a, a dai bincika magana. Amma yanzu kahin mutane su yi bincike sai su ɗauka an cuci Dangote. Eh, amma yanzu su sun haɗi sun ce abin da yaka basuwa na diesel lita miliyan 7 yaka basuwa wuri ne a yanzu, yana iya ƙara nan gaba. A yanzu dai lita miliyan 6
Duka da wannan abubuwa akan rashin bin dokoki.
Akan rashin bin dokoki. Su kuma miliyan 14 ƙasa ke buƙata kullum. To in an ka bashi wannan damar, al'umma za su shiga cikin wani matsi na rashin waɗannan kayan. So waɗannan abubuwan, idan mutane sun ka fahimci waɗannan hukumomi da aikinsu, mutum bai zuwa ɗaya ya faɗi magana ya yaɗa a yadda, sai 'yan ƙasa sun bincika. Amma in hukumar da kana iya shekara 3 baka ji sunanta ba, sai ɗaya shi ko wani wanda shi ko kullum sai ka ji suna ne ya faɗi magana. To ya kamata sai a faɗaɗa bayanai, 'yan ƙasa su gane waɗannan hukumomi.
Nura Tajiri, Akwai wata ɗabi'a da ake ganin cewa duk da wataƙila hukumomin nan suna abin da ya dace ta hanyar fitowa a bainar jama'a suna gudanar da ayyukansu, shine rashin bin doka da oda. Ana ganin 'yan Najeriya ƙila ba sa bin doka da oda. Wani ma ya fi son idan aka ce mashi wannan doka ce, ya fi son ya zo ya yi tsalle ya rawa saman dokan don ya ga me za a yi, ko kuma saboda idan an ɗauki mataki akwai abubuwan da za su iya faruwa da sauransu. Ba ka ganin hukumomi suna iyakacin abin da ya kamata a ce suna yi ne, illa dai al'umma ne ba sa ba su goyon baya ko kuma suke da ƙarancin fahimta kan dalilin da ya sanya ƙila aka samar da waɗannan hukumomin?
Wato ka san akwai wani karin magana na Larabawa da ke cewa "Al-insanu aduwwu ma jahila." Wato mutum maƙiyin yana adawa, yana ƙiyayya da abin da ya jahilta. Abubuwan ga duk da an kai saboda shi an kai su. Yanzu alal misali, ƙaramin takadiri, aron hannu, duk da shugaban Road Safety ya ce sata hannu ne, ai ba aro ba ne.
Tunda ba
Yanzu mutum na zai aro hannu, yanzu baka san iyakar wanda ya mutu ba kan aron hannu da wani mai mota ko mai babur ya yi. Da wanda ya kare, da wanda ya nakasa saboda aron hannu da, amma kuma lokacin da ya aro hannun nan, da za a taho a ya buge wani, in an ka taho wannan da an ka buge ya karye da 'yan uwa ne, shi al'umma za su ba hankuri. Kaddara ta. Ba shi za a yi ma faɗa. Kuma ba ƙoƙarin aka yi ma inda hali nan wurin nan ana cikin wannan rigima a yi ƙoƙari a sa ya tsere ko kuma a ɗauke mai abin hawa ta ya gudu, saboda ka a samu evidence, ka a samu wanda za a riƙewa. Kuma mutane yau duk wannan dokokin da ake yi, wani sai ka ji ya ce na saɓa dokar Allah balle ta mutum. Wa'annan dokokin duk na Allah ne. Domin yanzu ga an yi bayani, duk dokoki ne wanda suka to su kare dukiya.
Sosai da
Ai Qur'ani bayanin da ya yi ma farratna fil kitabi min shay. Kuma duk wannan dokokin daga cikin ainihin Qur'ani ne an ka samar da su don kare rayuka da dukiya. To za ka tarar da rashin ilmantar da mutane. Yau yaro yana makarantarsa a nuna mai muhimmancin sa seat belt, a nuna mai muhimmancin abin nan, ainihin tuƙi na ƙa'idodi, amma shi ne zai hawan mota. Ni na sha gani school bus, makarantun nan ɗaukar yara na makaranta sun yi aron hannu. To mina na yaro can makarantar su cikin class an nuna mai muhimmancin bin doka, kila ma 'yan Road Safety sun zo makarantar su sun yi musu lecture. Amma shi na an ka Direban makarantar, motar makarantar da Ɗaliban makarantar ya taho saboda ya ga hannun ya yi mai zama shortcut ya bi.
Direban makarantar. ɗaliban makarantar.
Kaga mota ma ta hukuma, kila a ce ta prison yard, kila sun ɗauko wani mai laifi, ko kuma ta hukuma ma ta aro hannu, ko ka gane ta babu hitila, ko ka gane ta babu danja. To za ka tarar da cewa wannan abubuwan wanda kai ma da ya kamata ka ba da tarbiyya ma kai baka tanadi tarbiyya, baka bi doka ba. To dan shi ne kaga ire-iren waɗannan abubuwa suke da wayayi. Amma mutum ya shiga Nijar, ya je sauran ƙasashe. Shi Malam Jamilu ya sani, nan Najeriya mutum ƙoƙarin ya kai kai ya biya haraji, ya ba da cin hanci, ya hita da kaya ne.
Ya smuggle.
Ya ta smuggle. Kuma in zai shigowa kai ya ba da kuɗin da doka ta tanada a bi right channel, dokar da na biyan duty da sauransu shigo. Amma abin da ka damu nai, yaya za a iya ba da goro nan ya wuce, ya ba da goro nan. Yanzu takardun mota, Allah ɗaya san direban da bai da takardun mota kuma har ya mance da ya takardun mota ko lasi. Amma ya gwammace
Wataƙila ma yana tuƙin motan ba driving
duk inda ya babu iyaka inda duk ya tsaya ina babu shi kenan, ya san abin da za a buƙata dai ya ba su a abin nan.
ya iya Ko kuma ka ga direba ya zo lokacin da ya hangi 'yan Road Safety sannan ke ƙoƙarin
sannan ka sa belt. To kaga duk abin bai shiga cikin zukatan mutane ba. Sannan kuma su ma'aikatan, ni gani ba alfahari ba, akwai lokacin da na dawo da gona, kuma pickup na dawo da gona, aka ce min akwai jami'an tsaro, wannan kan an daɗe VIO da kotun tahi da gidanka. Ni kuma na san iyakacin na ƙoƙari, duk abin da motar naka buƙata da wanda aka buƙata na tuƙi ina da shi. Ina da particulars ina intact, ina da driving license ina intact, da duk wani abu. Ni taho nan wajen Federal Government College lokacin nan kotun tahi da gidanka ta aka tare ni, ina takardu ga su. VIO, ina mota, kunna hitulu, parking light, yanzu ma an bar irin wannan checking da rana tsaka. A diba tayoyi, ina spare tire, ina mi, duk abin da aka tambaya wallahi sai da VIO nan ya tambaye ni. Sai ce wai Alhaji kai ba kama? Ni ce ni dai ban ce. Sai dai ce haka, amma ka san abin da ya min?
A'a.
Sai ya ga wani wuri ga gilas ɗin mota ta inda bugun kankara, ɗan bugun dot ɗin nan na kankara, wallahi ko da harcen ka kana taushe shi. Wai ya ce I'm driving with a broken glass. Duk abin ga da ni. To yanzu ni iri na gobe sai in ga ashe duk aikin banza na. Saboda na ga na iyakacin ƙoƙari sai in bar takardu, in bar lasa, ashe abin da aka so.
Baka ganin kila doka ce ka taka?
Ba doka ta ba. Har yanzu na yi challenging ko da nan na tambayi wani cewa gilas na mota wanda kankara kuma irin titunan mu na Najeriya kuma ga ma wannan lokaci Dan bugun kankara na ba dai hange direba ba, wanda nace ma ko da harcen ka haka kana iya taushe. Akwai ma motocin da ba su da gilas. To an ka ce mi ana tuƙi. So in ana magana doka, illa dai shi kawai yana son ya nuna min dole na, kamar wanda aka cewa in biya ya tare ka wai dole na sai ya kama da laifi. Shi ɗaya na aka son ya proving. Ka gane? Kuma yasa an kai man tara ni biya ni ce to shi left hand shi da to ire-iren wa'in.
Wato ya tabbatar da cewa
To kaga yanzu dan shi na wasu ka ba su yin takardu, ba su yin lasin, ba su yin komai, sai su ce ai ko an kan musu, in sun zo da takardu sai an kirkiro musu wani laifi. To kaga an koya mu ai akalla ko da akwai wani laifi ka cimma 70 80% na wani level na bin doka, to a ɗan yi akwai abin da ake ce ma ainihin kamar ilmantarwa.
Za a
Sai a ilmantar shi ka to abu kaza.
A shari'ance ma ana ganin watakila ko da kana da laifi, idan baka wahal da kotu ba wajen ba da bayanai, ana ɗan maka sassauci.
To balle wanga To ire-iren waɗannan abubuwan dan shi zaka ka tarar da cewa kuma hatta da ma'aikata, dan ni yanzu ma wata tambaya da nake so in aika ma mutane: shin mutane sun ka lalata ma'aikata ko ma'aikata sun ka lalata mutane?
Wannan tambaya ce da ya kamata kila 'yan Najeriya su ansa.
Ka gane ma'ana? Yan mutane sun ka lalata ma'aikata ko ma'aikata sun ka lalata mutane?
To, madalla, Malam Nura.
Saboda haka irin waɗannan abubuwan gaskiya akwai jan aiki a ci gaba da ilmantar da mutane, kuma su ma'aikata su yi aikin su gwargwadon iko. Sannan kada mu mance corruption da Malam Jamilu ya ambata, wallahi shine ummul haba'is na duk matsalolin mu a ƙasar nan. Sannan da kuma alhorma, dama alhorma tana cikin ɓangaren corruption. Yau ko kashe ma dan uwa an kai, in dai wancan da ya kisan nan yana da wani godfather can, wallahi to wannan tasha za ka tarar da cewa sai inda wuraren da dokoki ka aiki daban, amma dai gaskiya mafi yawa kuɗi sun yi tasiri ga dokokinmu.
To madalla masu kallo, idan yanzu kuke kama akwatin talabijin ko kuna kasancewa ne da shirin Duniyar Mu a Yau, wanda muke tattaunawa akan abin da shafi hukumomin da aka samar, rawar da suke takawa, shin suna taka rawar da ya kamata a ce suna takawa ko ba sa takawa domin a tallafa da ma ci gaban Najeriya da ma 'yan Najeriya. Za mu je mu ɗan sarara da wannan, idan mun dawo shirin zai ci gaba. To madalla, barka da dawowa. Kamar yadda muke muku bayani, muna da tattaunawa ne a shirin na wannan makon dangane da wato hukumomin da ake samarwa, wato regulatory bodies a turanci, ayyukan da ya kamata a ce suna taka shi, shin al'umma ma suna fahimtar ayyukansu? To idan zan dawo gare ka, Malam Jamilu, na san so tari kamar yadda Malam Nura ya ce ana ganin wata halayya ce ta 'yan ƙasa ya sa kila ba a ganin ayyukansu a ire-iren waɗannan hukumomin, ko kuma matsalar cin hanci da rashawa. Wannan ma yasa na san lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙari na fitowa da wani tsari ko shiri na wai change begins with me, ma'ana canji ya fara daga kaina ɗin. Kamar kana ganin akwai yiwuwar idan an fito da tsari ko aka ɗabbaka da shi, irin wannan change begins with me ɗin zai yi aiki?
Kwarai da gaske, akwai yiwuwa haka nan, kuma an gwada, kuma ba wai ma akwai yiwuwa ba, a yanzu haka ai waɗannan hukumomi da gwamnati ta yi, ai bata basu haka nan ba. Ai ta buɗe ƙofa na ƙorafi. In kana da ƙorafi, an yi hukumomin da za ka kai ƙorafin waɗanga hukumomin gare su. Ba a basu haka nan kara zube ba. Kuma a kowace gwamnati ta duniya haka ake. Missa an kai EFCC, missa an kai ICPC? Saboda in ka ji ba daidai ba ko ka ji an yi wata almundahana cikin waɗannan hukumomin, Ka sheƙa ka kai ƙara, ka rubuta petition, a zo a yi bincike a gano wannan da ya karɓi wannan cin hancin ko kuma wannan da ya yi wannan almundahana.
ka sheƙa.
Yanzu ai gashi muna gani minista ta harkar man hetur ta Najeriya, mun ga badakalolin da an kai da manya-manyan jami'an wurin waɗanda an ka kamo su gaba ɗaya, an kai ta bincike, an kai ta bincike, mutum guda ɗaya hita. An ka dawo yanzu ana nan ana bincike shugaban babban banki na ƙasa, shi ma da wasu daraktoci ne da wasu manya-manyan, yanzu haka ana nan ana bincike ba abun gaba. To ai gwamnati ta yi tanadi. Waɗannan hukumomin in sun kai ma ba daidai ba, akwai hukuma ta gaba wadda za ka iya tahiya ka kai ƙara, waɗanda idan waɗannan hukumomin na aikin su, to shi zai sa su ko waɗanda sai su zauna su yi aiki tsakani da Allah, don suna gudun a kai su can Inda za su wahala.
Amma Jamilu, mutum nawa ya san da wayannan hukumomi?
To To shine nan.
Nan magana take. Yanzu akwai Act Anti-Corruption and Transparency Unit. Za ka tar da su wurare daban-daban.
Sunan ma ba kowa.
Amma ba kowa san shi ba.
Sunan ba.
Ni kana akwai case ɗin da ya faru da ni, wata hukuma, ban san ambaci sunanta, amma da ni tambayi ACTU aka faɗa min, ni kira aka bani lambar waya, ni kira aka daɗe ba a ɗauki waya ba, kuma ƙarshen ta da aka ɗauki wayar sai ni ji wata ta wadda ko Hausa ba ta ji, kuma a Sokoto, hukuma a Sokoto.
To baka ganin tsari na gwamnatin tarayya tana iya kai wanda ta ga dama?
Tsari na gwamnati tarayya irin Sokoto, mutum wanda adda irin wannan mutane sai a ajiye musu wanda ke jin harshen su, wanda gaske ake yi.
Su ne abubuwan da muke ce a gyara.
A gyara. Ya zama na wanda ka jin yaren ku, ya zama na ni ko da ban taɓa zuwa makaranta ba, an ka zalunce ni, ina iya yanzu in Aminu da harshe na na Hausa.
Amma ana ganin galibi tun da su wannan hukumomin gwamnatin tarayya suke ma aiki, lalle ne a iya samar da su.
Ne na yadda a samar da su in dai tsari aka so yayi tasiri. Ai yanzu muna magana a ilmantar da mutane, yanzu don me muke magana da Hausa?
Yawwa.
Saboda majority na al'ummar mu Hausa ce suke.
Sosai.
To hatta da waɗannan hukumomin, yanzu ka zo asibiti an baka likita wanda bai jin yaren ka, kaka za ka magana da shi? Ko da wani ya shiga tsakani yana bayani, yaya zai gamsar, zai yi wannan ba abin hakika ne wanda fasa abin da ka waɗi shi zai faɗa ma likita.
ba zai Da haka a
Ba hakika ne tambayar da likita ya ce ya yi ma ba ita ta zai ma. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan da muke son a ga a gyara. Jamilu ya magana, ya zama na kila ma wani da za a turo ya yi bayani, ko da ya iya Hausa, bai iya Hausa da za ta iya gamsar da mutane ba. Kuma ko da ya iya Hausa kuma bai da personality ko kuma irin abin ƙimar da mutane
Ƙimar da mutane za su yarda da
Kamar dai a samar da harshe ko kuma harshe zai iya taka tasiri a
za su To abubuwa da yawa waɗanda za a yi a gyara, sannan kuma kansu su shugabannin, ba dole ba ne dan kana shugaba ga wuri amma baka iya yare ba ko kuma baka iya bayani, sai a samu wani staff din ma'aikatan nan ya zo ya ma mutane bayani. To ire-iren waɗannan abubuwa, yanzu Anti-Corruption and Transparency Unit, duk hukumomin gwamnati zaka ga wani wuri an rubuta ACTU, ACTU, amma mutum nawa mai sama abin da aka ne da ACTU, kuma ƙarƙashin wace hukuma take? Ƙarƙashin ICPC ce.
Kuma al'umma ake ma aiki.
Kuma nan da aka son in an ka ga wani abu wanda ba daidai ba ka sanar. To kaga duk ire-iren waɗannan abubuwan ne ya kamata a to a gyara, sannan su shugabannin da ma'aikatan a ba su isassun kayan aiki, a samar da wadatun ma'aikata, sannan kuma ya zama na in sun kai aiki a yaba. Muna maganar rewarding system. Ya za a riƙa karrama wanda ya abin ƙwarai, sannan a hukunta wanda ya laifi. Kuma ba dole ba ne sai babban ma'aikaci, hata da kana kai, hata da yau mai kosai bakin titi, in an ka ga tana yin abubuwa managarta, tana da wasu kyawawan ɗabi'u, wasu halaye, ɗalibi a makaranta aka ga, ni yanzu kaga ɗalibai a makaranta an ka zo ana ba da prize giving day, wallahi na so in ga an ce abin nan child in best character, bisa ga best in English, best in chemistry, best in biology, best in kaza. Na son a ce min ga best in character.
Saboda yana da halaye da ɗabi'u.
Wannan yana da kyawawan halaye da ɗabi'u, kuma ni na son koyo shi an ka zo ya zama na kyauta ce ta yi ta kowa.
Saboda shi zai ƙarfafa ma wasu.
Shi zai ƙarfafa mutane su zama mutane mana managarta, domin yanzu nagartar muke so, maganar tarbiyya muke yanzu, societal orientation, yaya za a gyara tarbiyya al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin abu ko wannan shirin abin da muke yi, mutane su fahimci wannan hukumomin, su kuma hukumomin su tausa bayyana mutane ayyukansu, ya zama na kowa ya fahimci wani, kuma ya zama na ladarar wa ladarar, babu cuta babu cutarwa.
Babu cutarwa.
Kuma a ba da ƙarfi wajen ilmantar da al'umma.
Na'am, shine aka rasa. To Malamin Jamilu, bari in ɗora maka da wannan tambayan. Wasu lokuta su kansu hukumomin nan zaka ga suna da nasu ƙorafin cewa idan sun fito su ayyukansu kamar yadda kake bayyanawa, sai al'umma ce a ai sun zo ne domin su ɗan samu Na goro.
Takura.
Misali irin su hukumomin nan na tabbatar da ingancin na abinci na magunguna, in suka zo suna operation, kila an ga kana da wani ɗan kamfani ko menene, domin a tabbatar da inganci sai ce ai kawai bari dai na goro suke nema, kila wata yayi nisa. Me yasa har ire-iren waɗannan hukumomin al'umma take musu wannan bahaguwar fahimta?
To, akwai tsari na administration wanda muke ce ma corporate social responsibility. A dawo cikin al'umma, a riƙa yi musu, a riƙa ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'umma. To waɗannan hukumomi ya kamata su tanadi waɗannan kuɗi da za su yi wannan. Yanzu misali, in wannan hukuma ta zo ta yi muku kwalbati na shiyarku, ko ta zo ta ɗan sa muku sola, ko ta zo Transformer,
Transformer.
Duk wani abin buƙata.
An ka nemi wasu marayu an ka taimaka musu, ko wasu zawarawa da mata an ka ba su abin sana'a.
Aka tallafa
Waɗannan hukumomi, misali kamar wannan regulatory bodies na HETO.
Na HETO.
Gobe in Dangote ya zo ya ce kaza, al'umma su
Saboda an san tasirin su.
Mutum yana son wanda ka kyautata mai.
Ka kyautata mai.
So in an zo an ka ce ga hukuma nan ta zo ta dan ba manoma wani abu, ko taki ko wani abu, biyu shekara ta yi ta zo ta dan ba da iraruwa nan, wata shekara ta zo ta ba da pumping machine, to sai ka isko cewa duk wanda ya zo ya kawo wani suka game da wannan al'umma, To a kula da wannan.
ba za su saurare shi ba, saboda tana kyautata musu suna.
Al'ummomin nan Waɗannan hukumomin ya zan suna da wata rawa da za su takawa na ci gaban al'umma.
Na aka fara samun matsalan kenan. Amma suna da kuɗaɗen gudanar da waɗannan abubuwa.
To gwamnati ta ƙarfafa su, ta samar musu da waɗannan abubuwan na waɗanda ba dole wai sai sun kashe kuɗi da yawa ba, wasu ƙananan abubuwa da za a dai nuna sun kula. In sun kula zai yi tasiri sosai ga al'umma. Kuɗaɗe ne mara yawa za a kasa, amma ta hanyar da zai taɓa rayuwar al'umma, al'umma su yadda su san cewa wannan hukuma akwai ta, tana nan kuma tana da tasiri ga rayuwarsu ko da kaɗan ne. To in wani abu ya faru game da aikin wannan al'umma ko jami'anta, za ka ga mutane sun ba da goyon baya. To a kula da wannan, waɗannan hukumomi a su riƙa yin irin waɗannan. Mun ga kamfanoni na yi, su ma suna samun tasiri.
Ana ganin ai su wata gwamnati ne take tilasta musu tana yi su
Su kamfanoni, a'a, ai akwai wanda gwamnati ke tilasta musu kaso ne na TETFund, da akwai ɗan kason da suke sawa, amma waɗanda za su yi nasu cibiya ne, gidauniya, foundation. Yanzu kamar Dangote yana da foundation, kamar BUA suna da foundation, kamfanoni da yawa suna da foundation na tallafi wanda ba gwamnati ta tilasta musu ba, sun yi ne don in wani abu ya faru da su al'umma su goyi bayan su. So su ma waɗannan ma'aikatan nan su ma su yi hakan. Za a samu goyon bayan al'umma sosai in an yi hakan.
Malam Nura, ban sani ba, idan da ya kasance waɗannan hukumomi suna ayyukansu yadda ya kamata, al'umma suna ba su goyon baya, ya kake hasashen ci gaban al'umma?
Ai duk ƙasashen da muke zuwa ko kuma muke jin labari ko muke gani ta sauran kafafen sadarwa, ai ba wani abu, abin gana aka ce ma rule of law.
Abin doka da oda.
Biyar doka da oda ne. Duk wanda suka lalace, duk wanda suka abubuwa, za ka ga kowa yana taka tsantsan. In ana magana yawa ne, ai ba mu yawan China ba, ba mu yawan India ba, amma mu diba inda sun ka kai. Saboda gwargwadon ko da ba a ce wai babu corruption din ba da sauransu, amma akwai, amma har yanzu China in mutum ya saci dukiyar, musamman harkar ilimi da sauransu, kashe shi suke. Sannan har yanzu wasu ƙasashe har Gobe akwai ƙasashen da an ka kama da kayan maye, kashe ka suke.
ƙasashe sako yana da matuƙar wahala.
Amma mu nan ba da dadewa ba da aka so ana so a hito da doka ta kashe masu fataucin miyagun ƙwayoyi, sai mun ka gama wasu na tuwa suna kariya, wai don mi cikin irin wanga yanayi da Najeriya take ciki a ce za a kashe mutum? Amma ba a ganin suna sun ka saɓan nan, domin a tada 'yan ta'adda sai sun sha ƙwaya na suka zuwa wurin operation. To kaga duk ire-iren wannan. To bisa ƙari bisa ga abin da Jamilu ya ce, su wannan hukumomi akwai abin da muka ce ma advocacy da kuma na kai ziyara mutuntawa, kamar yanzu ga unguwa, kayan su zo su kai farmaki, kila suna da bayanin abin da aka yi, wani mai sai da kayan maye yana nan da sauransu.
Kamar yadda ka kai
Illolin irin waɗannan matsalolin, kila sun ka ba su lambobin wayoyi, to su ne ma za su kira su, su taimaka musu ce ga abin da ke faruwa. A riƙa shirya town hall meeting. Mu koyaushe muna kira irin taron nan na unguwa, ya zama na ana yi, waga hukuma yau ta zo ta tattauna da su, gobe waga hukuma ta zo ta tattauna da su, ya zama na kar su koma ɗaya ofis suna zama, su riƙa fita suna ilmantar da mutane, hitowa cikin shirarruwa irin kafafen watsa labarai ɗin nan, su hito da shirarruwa irin waɗannan na ilmantar da mutane, su ɗauki nauyi. Amma za ka ji cewa sun to su ce ba su da kuɗin yin wannan aiki ɗin. To waɗannan irin abubuwa muna son hukumomi NOA ɗin nan a ƙarfafar da ita. Ai dole an san MAMSA, gidan kowa ya san MAMSA sadda aka yi ta.
Gaskiya ne,
Sadda aka yi MAMSA, ai wayar da kan mutane ne. To ko yanzu a taho a ƙarfafar da ayyuka, a ba su motoci. Ko wace local government ai suna da director.
Suna da.
Suna da wakili, amma menene yake yi? Yana da mota? A ce kowace local government tana da motoci, ba ma mota guda ba, inda hali suna da kaya gadget na majigi na faɗakarwa da ilmantar da mutane. Za ka tarar da cewa mutane za su zama enlightened.
Amma kuma ana ganin suna ayyukan nan.
Wani wuri?
Kamar misali lokacin da aka canza kuɗin nan, an ga sun dinga shiga al'umma suna nuna musu.
Allah, Allah amin. To tun da bakin faɗi wani kuma. To kaga ai ita NOA in ana magana ga 'yan Najeriya, ga Najeriya, ba ranar da bata da abin da ya kamata ta gama.
Duk rana ta Allah.
Ko wace rana ta Allah. Yanzu ko akwai ranar da baku program? Akwai ranar da kun ka rasa abin faɗa?
Babu.
To ita NOA ita za ta rasa abin da za ta faɗi kowace rana? To wannan yana daga ciki.
Amma kamar su ana ganin ba su da kafafen yaɗa labaran da suke da ƙarfin yin wannan.
Ba shi Su biya ku su taho su yi da ku, shi muka magana.
Biyan ku za su yi. A ba su kuɗi su biya
Yanzu ga mu mun to muna ta maganganu kullum, mun zama kamar ma 'yan jarida. Ka gane mana? To yanzu a ce daraktan NOA ne ko kuma ma'aikatan NOA na suna ka ta yawo, ba su wanga gidan rediyo, ba su wanga gidan rediyo, suna biya, suna ilmantar da mutane, suna faɗakar da mutane, suna za su riƙa tarurruka na unguwanni, town hall meeting da muka ci, suna za su riƙa shirya advocacy na kai ziyarce ziyarce inda manya-manyan mallamai, inda manya-manyan 'yan siyasa, inda manya-manyan shugabanni. Advocacy ne. Kila yana yiwuwa akwai wasu policies da suke gani ya kamata a yi, akwai wasu ashararuwa, akwai wasu ɓannace-ɓannace da aka yi wanda ya kamata a sa hannu. To kaga duk irin waɗannan ana yi, wallahi duk irin waɗannan, hatta da matasan da ake gani, wata ne su shirya musu ziyara ta musamman ko su shirya musu training na musamman. Yanzu ina da NDLEA ta shirya ma lokaci-lokaci tana shirya taruka ga ma masu shaye-shaye. Ina da a ce sun gayyato malaman addini, sun shirya musu program.
Kamar dai al'umma su fahimci tasiri kafin kila aiwatar da ayyukansu.
su fahimci NAFDAC ita kanta ta yi. Yanzu NAFDAC, Allah ɗaya san mallami ma na addini wanda bai san menene ma'ana aikin NAFDAC ba.
To amma ana ganin sunan wuta.
Yana gani ko ya sai Magani da sauransu, amma ga fiya wuta, amma shi ganin ya kai shi wanda ka kwashe ruwa ga tukunya ya ɗibi ruwa ne ya sha, Ya gama an kasa ruwa ga leda, gani ya kai duk kyawu gare su.
NAFDAC.
Amma da za a sa mai su ga na'ura, an ka gwada mai irin wada ruwan nan suke, sannan zai gane NAFDAC. Yanzu me yayi da NAFDAC ta ɗauko sample wadda ma take laboratory ga talabijin tana nuna ma mutane abu practically, ko ta zo ga unguwa da wasu 'yan facilities ɗinta Na gwaje-gwaje, ta nuna ma mutane, kun ga wanda ake muke yin gudanar da ayyukan.
na gwaje-gwaje.
To kaga duk ire-iren wannan dan kare lahiyar mutane ne, dan ka abu kowa ya ta kawo gurɓataccen kaya a cikin kasuwa.
Malam Nura Abdullahi Attajiri, Malam Jamilu, menene mafita daga ƙarshe a naka ɓangaren?
Yawwa, a mahita ita ce yekuwa. Mahita ta farko kenan, a yi yekuwa yadda ya dace, kamar yadda yake magana town hall meeting. A riƙa haɗa town hall meeting na unguwan ne, a zauna da mata da matasa da dattawa, ana bayanai akan waɗannan abubuwan, su gane muhimmancinsu, saboda idan aiki ya tashi su ba da goyon baya. Mahita ta biyu, a ɗauki wani matakai da ku kafafen yaɗa labarai da mu ƙungiyoyi da hukumomi na a ɗauki matakai na yabo da kamar wanda reward system da ake magana, da yabo da Yaba ma waɗanda sun kai bajinta ga riƙe amana aiki.
yabawa.
Misali, a nan Sokoto akwai wani wanda ya kai head of service, ya ƙara aikin gwamnati, yana cikin gidan gwamnati, bai gina nashi ba don bai saci kuɗin gwamnati ba. Sai da ya ƙare sannan gwamnati ta yi mai gwanjon wannan gidan, an ka cire cikin Haƙƙi ne na ritaya.
A haƙƙi ne.
To wannan mutumin ya yi hice da riƙe amana da gaskiya. Ya kamata a yi rubuce-rubuce a kai ne, a yi documentary a kai ne, a yada don mutane su san cewa za a yaba musu in sun yi. Misali, kamar yanzu can baya na ce design, lokacin an yi bincikenta an gano mutum guda wanda bai ya riƙe amana ba, a kama shi da laifi ko guda ba, babba, kuma ɗan Sakkwato ne misali. Lokacin Janar Buhari, Muhammadu Buhari an kai wannan, shugaba Muhammadu Buhari an kai wannan bincike. Bayan ya ƙare, da Allah tashi saka mai, an ka ɗauki hukuma ta kula da harkar heto an ka jimƙa mai. So ire-iren waɗannan mutane a yaba ma ƙwazon su, ai ba sai mun kama suna ba, amma dai a yaba, a samu irin su 'yan jarida, a yi bincike, ku yi rubutu akan irin waɗannan mutane, a ba su lambar girma, sai wani shiko na baya gare su ya ja, kuma har mai gadi,
Kamar dai a dinga yaba ma ƙwazon waɗanda suka yi abun
Ƙanani, ƙwarai Ba dole sai manya-manya ba.
har mai gadi wanda ya ba dole sai manya ba a yi. To shi zai sa sai hankalin mutane ya ta canzawa akan waɗannan abubuwa.
Na'am. To ta ɓangaren ka, Malam Nura.
To ni gaskiya magana ta tarbiyyatar da al'umma.
Tarbiyya amma
Tarbiyya gaba ɗai, societal orientation. Canza tunani da mindset na mutane game da wanda suka ɗauki al'amura, da su ma'aikatan wanda suka gudanar da ayyukansu, da kuma su al'umma wanda za su dibi ma'aikatan da kuma karɓar irin ayyukan nan da suke ya zama a samu wani fahimta na Ta juna, har ya zama na yanzu Malam Aminu, yau in mota ta faɗi cikin daji ga hanya, masu kai taimako ba taimako na suka kai na rescuing din wanda suka magana da ciciri.
Kamar a samar da wani juna.
Akwai wanda ta ce Tana ga ta kare, tana ji ana ɗebe mata sarka wuya, Tana ji ana ɗebe mata munda, suna ji ana lalabe
Sun samu palliative. Na je ma wani aiki Illela, muke tuna da wata ce sun zo sun ga motar gari ta faɗi, suka yashe shi buhu ɗaya.
To kaga, to yanzu kaga shi na muke magana Tarbiyyantar da al'umma.
Ganima.
Ba wai magana sai kaga an to magana ma ita kanta motar da ta faɗi, a rikoda da agare ta, rediyo da agare ta, ta da agare ta, wani ba ta yaka ƙoƙarin ya cire. Zaka tar da ire-iren waɗannan halayen. To duk sai an zo mun ga menene za mu yi ma al'umman mu ta zama mai gaskiya da amana. Turban nan tamu ta musulunci, addinin nan namu da tarbiyyar da koya mana ta riƙon gaskiya da riƙon amana da adalci da son kunya, to da jin abin nan, jin kunyar mutum a ce yayi. To sai mun dawo mun ga ya za mu dawo da wannan martaba. Hatta da sace-sacen ganin corruption, wallahi an ka samu mai tarbiyya bai barin a ce mai dami yayi kaza. To kaga irin wayannan yan jarida kuna naku, kuma Allah saka muku da alheri, amma muna son a ba da ƙarfi wajen tarbiyyantar da al'umma har su gane irin wayannan a matsalolin, kuma su gane wayannan regulatory agencies ba maƙiyansu ba ne. An yi su ne domin su taimaka ma ingancin rayuwa, su taimaka ma tattalin arziki, Su tabbatar da an samu walwala da tsaro da komi, kowa ya zauna cikin ainihin walwala da natsuwa da kwanciyar hankali.
dukiyar al'umma.
Wannan shine hukumomin
To madalla, muna godiya sosai. Masu kallo, kun dai ji yadda ta kaya muka tattauna, inda malamanmu na wannan makon suka fashe muna ko kuma suka yi fashin baki akan maudu'in da muka ɗauko muka tattauna. Muna fatar kun fahimta kuma kun fa'idantu. Yanzu ka madadin bakin na guda biyu da muka kasance da su, musamman Malam Jamilu Sanusi, muna godiya sosai bisa lokacin da aka samu aka kasance tare da mu.
To, muna godiya ga wannan gidan talabijin mai albarka bisa ga wannan dama da suka ba mu.
To madalla, haka zalika a hannun hagu muna godiya sosai Malam Nura Abdullahi Attajiri. Har wasu suke cewa ina ka fito faɗakar da al'umma, ina za kana faɗakar da al'umma. Muna godiya sosai da wannan dama.
Wallahi ni kaina ina godiya ba mu dama da ake yi muna share information abin da Allah ya hore mana da al'umma, kuma muna jin daɗin irin wannan, tare da wata Allah ya sa ɗan kunni ya jiya, jiki ya karɓa.
To muna godiya sosai. To masu kallo, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen samun nasarar wannan shirin, musamman ma 'yan uwa abokan aiki da ma hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin, sunana Aminu Alhussein Amanawa, madugun shirin, ke muku fata alkhairi. Mu haɗu a wani makon idan mai kowa mai komai ya nuna mana. Assalamu alaikum.